Ga kanun labaran duniya. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta halaka 'yan ta'adda 35 tare da ceto mutum 76 da aka yi garkuwa da su a wani samame da ta kai kan iyakar ƙasar da Kamaru. Ƙungiyoyin fararen fulla a jamhuriyar Nijar sun zargi kamfanin Somida da ƙin mutunta alkawarin da ya ɗauka wa talakawa. Jagoran addinin Musulunci na Iran ya yi watsi da duk wani tayin shiga tattaunawa kai tsaye da Amurka kan batun nukiliyar ƙasar. To yanzu ga labaran yadda suke. Rundunar sojin saman Najeriya ta sanar da kashe mayaka masu ikirarin jihadi a ƙalla 35, yayin da ta ceto wasu 76 daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su a wasu hare-hare ta sama da jami'anta suka kai a ranar Asabar a maɓoyarsu da ke kan iyakar ƙasar da Kamaru. A wata sanarwa da ta fitar, rundunar sojin saman Najeriya ta ce jami'an nata su yi amfani da bayanan sirri wajen kaddamar da hare-haren kan 'yan ta'adda, inda ta kashe 35 daga cikinsu. Akalla mutum shidda sun mutu, wasu uku kuma sun bata cikin wani hadarin kwale-kwale da ya auku a garin Faji na karamar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto lokacin da suka yi yunkurin guduwa daga hare-haren 'yan bindiga. Majiyoyi sun ce lamarin, wanda shine irinsa na biyu a ƙasa da mako guda, ya faru ne a ranar Alhamis da ta gabata. Gwamnonin jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya sun zargi gwamnatin Bola Ahmad Tinubu da yi musu barazana da kuma nuna halayyar da ta ci karo da manufofin demokradiyya a zaɓen cika gurbi da wakana a wasu sassan ƙasar a 'yan tsakanin nan. Sai dai fadar shugaban Najeriya ta bayyana zargin da mara tushe, inda ta ce zafin mummunan kayan da suka sha a zaɓukan da aka yi ne ke musu zoge. A zaɓen cike gurbin, jam'iyyar APC mai mulki ce ta yi nasarar lashe mazaɓu 12, yayin da PDP mai adawa ta tashi da mazaɓa ɗaya. Haɗakar ƙungiyoyin farar fulla a jihar Agadas, arewacin Nijar, sun sha hankalin gwamnatin sojin ƙasar a game da kurakurai da ke tattare da aikin kamfanin Somida mai aikin haƙar uranium a yankin Dasa da ke jihar Agadas. Haka ma ƙungiyoyin sun zargi kamfanin da ƙin mutunta dokoki. Ƙasar Canada ta hanyar Global Atomic ke da kaso 80 bisa ɗari na hannun jarin, yayin da gwamnatin Nijar ke da kaso 20 kacal na hannun jari a kamfanin wato na Somida. A farkon watan da muke ciki, shugabannin al'umma a yankin da aka kaddamar da aikin suka nemi kamfanin da ya cika alkawarin da ya ɗaukarwa talakawa. Afirka ta Kudu ta bayyana sha'awar shiga tsakani domin kawo ƙarshen rikicin Rasha da Ukraine. Ƙasar, wadda ke riƙe da shugabancin karɓa-karɓa na ƙungiyar ƙasashe mafiya tattalin arziki a duniya G20, na son amfani da damar da take da shi wajen isar da saƙon diplomasiya. Tuni shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya soma tattaunawa ta wayar tarho da wasu shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai, bayan da a jiya Asabar ya gana ta waya da shugaban Faransa Emmanuel Macron akan rikicin na Rasha da Ukraine. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, an fara bayyana ra'ayoyi mabambanta kwana guda bayan kotun soji ta yanke hukuncin kisa kan tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila a bayan idonsa, kan zargin hada baki da mayaƙan M23 waɗanda ke samun goyon bayan Rwanda. Tuni jam'iyyarsa ta PPRD ta bayyana shari'ar da shiririta. A nasa ɓangare, jagoran adawar ƙasar Moise Katumbi ya kira matakin da na siyasa wanda ke da manufar jefa ƙasar cikin mummunan tashin hankali. A Libya, an gudanar da zaɓen cika gurbin ƙananan hukumomi bakwai da ke ƙarƙashin ikon Firaministan ƙasar Abdulhamid Dbeibah a arewa maso yammacin ƙasar a wannan Asabar. Tun farko dai an ɗage zaɓen da kimanin mako guda bayan wani harin da aka kai kan gine-ginen hukumar zaɓen ƙasar. Jagoran addinin Musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi watsi da duk wata tattaunawa kai tsaye tsakanin ƙasarsa da Amurka bayan shafe sama da kwanaki 24 ba ji ɗuriyarsa ba. Jagoran addinin na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya sake bayyana a wannan Lahadi tare da jaddada matsayarsa na watsi da shiga tattaunawa da Amurka. Khamenei, wanda ke riƙe da mukami mafi kololuwar daraja Iran, ya bayyana ne a masallacin gidansa da ke tsakiyar birnin Tehran, kamar yadda wakilin sashen Faransanci na RFI ya rawaito. A jawabin da ya gabatar, Khamenei ya yi shagube ga waɗanda ke son ganin Iran ta sake shiga tattaunawa kai tsaye da Amurka, yana mai cewa matsalolin da ke tsakaninsu ba za a taɓa warware su ba. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake bayyana matuƙar damuwarta akan halin da ƙananan yara ke ciki a yankuna da ke fama da tashin hankali a sassan duniya. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta ce sama da yaro guda a cikin guda shida da ake da su a duniya Na rayuwa ne a yankunan da ke fama da tashin hankali, inda suke fuskantar mummunan yanayi, la'akari da yadda duniya ke fuskantar tashin hankali da ba a taɓa ganin irinsa ba tun bayan yaƙin duniya na biyu.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a taɓa mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kuma an yi subscribe, sai a taɓa mana alamar like. Mun gode, mun gode.